أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau za mu fara karatunmu na farko a cikin littafin Ajurumiyya. Wannan littafi na Ajurumiyya littafi ne ɗan ƙararrami ƙwarai, amma kuma wanda ya tare ma'ana mai yawa akan abin da ya shafi ilmin nahawu. Mutumin da yake son farawa bakin gwargwado, to idan ya samu ya fahimci Ajurumiyya, ƙilan zan iya cewa ya samu kashi 70 cikin 100 na yin magana da Larabci, in dai magana ne da Larabci. In har ban ce ma ya kammala ba, in dai ya fahimci Ajurumiyya da kyau, to in har ban ce ya kammala ba, to zan iya cewa ya samu kashi 70 cikin 100. Wato dalilin haka, mun san daman shi Larabci idan aka ce za a nazarci nahawu, to za a nazarce shi ne da ɗayan abu guda biyu. Mun san dai daman ma'anan nahawu, ilimin nahawu, kamar yadda za mu karanta a cikin Ajurumiyya ɗin da fari, zai faɗa mana wani ilimi ne wanda yake kula da ƙarshen kalmomi. Idan an yi tarkibin su, to ƙarshen ilimin nahawu yake kallo, ƙarshen kalmomin, i'rabin ƙarshen su. Shin ta hanyar canzawar wasalin su ko ta hanyar canjawar wasalin ƙarshe? To wannan canjawar wasalin ƙarshen dalili yake bayar da shi, dalili yake bayar da shi. To akwai waɗanda sukan canza ne, akwai wanda ba sa canzawa, mu'urabai da mabniyai, mu'urabai da mabniyai dukkansu ba sa wuce haka, imma dai i'rabi zahiri ko kuma muƙaddar. To a shi wannan Ajurumiyya ɗin, ƙoƙarin da ya yi, kusan dukkan mu'urabat ya riga ya gama da su. Da haka idan ka san Ajurumiyya ciki da bai, da wahala wata kalma wadda wani li'irabi wanda yake mu'urabi ne ba mabniyi ba ya zo baka san shi ba, da wahala. In ya so kuma zaka tafi ka nemo mabniyai a wasu wurare. To amma a hakan ma ka san dukkan wani kalma mabniya a jumla zaka ji an ce fi mahalli kaza, mabniya ala kaza fi mahalli kaza. To waɗannan mahallan kuma na li'irabin, in ka fahimci Ajurumiyya zaka iya gane su. Yanzu misali, allazi, allazi kaga mabniyi ne, mabniyi ne, an gane? Sai ka ce ra'aitu allazi ja'a, ra'aitu allazi ja'a. Anan ya kamata ya zama allazi maf'ulun bihi ne, shi kuma mahallin maf'ulun bihi nasba ne. To yanzu allazi nan mabniyi ne fi mahallin nasbin maf'ulun bihi ko ismul mausul misali. To kaga yanzu baka san shi ba, amma yanzu ka san mauƙi'in shi a jimlar, zaka iya li'irabin shi, mauƙifin shi a jimlar. Man anta, man anta, dukkanin waɗannan mabniyai ne, amma zaka iya gane ɗayansu yana mahallin mubtada, ɗayansu yana mahallin khabar. Wannan shine abin da nake nufi da mahallin nasu duka zaka iya sani ko da baka gane su mabniyan ba. Kuma gane su bai da wani wahala, tunda in aka ce bina'i, kawai bina'i ala kaza, bina'i ala kaza, sai kalli ƙarshen shi. Misali man Mabniyun ala sukun. Anta ko allazi mabniyun ala sukun, fi mabniyun ala sukun, ala mabniyun ala sukun misali. Abu na biyu da zan faɗa a gurguje, da aka kalli idan aka ce maka daman aqsamul kalam da shi ake farawa a nahwu. To aqsamul kalam gaba ɗaya ya kasu kashi uku ne duka. Duk zancen Larabci ya rabu uku ne. Imma an yakuna isman aw fi'lan aw harfan. Ko dai ya zama suna, ko ya zama aiki, ko ya zama harafi. To sai aka ce al-asma kulluha mu'raba, sai wasu ɗaiɗaiku kamar asma'ul ishara, kamar asma'ul mausul, su ne kamar ad-dama'ir, su mabniyai ne, su mabniyai ne. Dan haka mafi yawan li'irabi yana shiga cikin suna ne. Ko da ba haka ya kamata in ce ba, da sai in ce al-huruf kulluha mabniya. An gane wannan? Duk in aka zo ana kasa maka samun kalam, sai aka ce maka wannan harafi ne da istilahin nahwu, to shi kar ma ka ba kanka wahalar nema masa irabi, shi mabniyi ne duka. Sai a zo fi'il, sai a ce al-af'al guda uku ne, al-madi wal hadir wal mustaqbal. To dukkanin al-asma'ul madiya mabniyai ne dukansu. Dukkan al-asma al-mustaqbala kamar ism fi'il al-af'al nake so in ce al-af'al al-mustaqbala kamar irin fi'il amr, dukkaninsu mabniyai ne. Fi'ili mudari'i shi kaɗai ne mu'rabi banda a hali biyu. Idan ya haɗu da nunu taukidi ko nunu niswa, to mabniyi ne shi ma. Amma in dai kaga fi'ili mudari'i bai haɗu da waɗannan sunayen ba, bai haɗu da wannan nun ɗin guda biyu ba, nunu taukidi imma mushaddada ko khafifa mukhaffafa, to ya zo mabniyi alal yani alal fati. Idan ya haɗu da nunun niswa, mabniyun ala sukuni. In baka ga nunun a ƙarshen fi'ili mudari ba, to mu'rabi. An gane wannan? Kaga kenan asma'u da af'alu ba su da wahala. Asma'u kai huruf dukkan su mabniyai ba istisna'i. Fi'ili madi dukkan shi mabniyi, fi'ili mudari dukkan shi mabniyi, fi'ili amr, fi'ili mudari'i idan aka samu nunun a ƙarshen shi ko nunun taukidi ko nunun niswa, mabniyi. In ka laluba ka ga ya zahabu babu nunun a ƙarshe kowace iri, ba ya zahabna ba, ba ya zahabanna ba, to mu'rabi za ka yi masa li'irabi. To sai aka ce har wa yau su alamatul i'rab guda huɗu kuma. Shi duka wannan ina yi idan an fahimci wannan muƙaddimar zai sauƙaƙa wa mutane fahimtar wani abu. Akwai fataha, akwai kasra, akwai damma, akwai sukun. Ko kuma a ce maka akwai mansubi, majruri, marfu'i, wanne na mance? Majzum. Ko? Su in aka tashi li'irabi, suna bai taɓa zama majzum, ba a yi wa suna sukuni. Duk da ka zo cikin wannan li'irabi sai ka ga wani sukuni a ƙarshen kalma mu'raba, to ba suna ba ne, aiki ne. Don haka aiki yana iya ɗaukar fataha, nasba kenan, yana iya zama marfu'i, yana iya zama majzumi, amma ba zai zama majruri ba kuma shi suna, shi aiki. Shi kuma suna baya ɗaukar sukuni kamar yadda na faɗa ko? Don haka yana iya ɗaukar ya zama mansubi, yana iya zama marfu'i, yana iya zama majruri, amma ba zama majzum, ba a suna sukuni. Misali mansubi, ra'aitu zaidan, Qala Zaidun, marartu bi Zaidin, ya ɗauka. Amma ba inda zaka ga suna ya zama majzumi an masa sukuni, babu. Wancan kuma fi'ili yana iya zama daman fi'ili, in an ce fi'ili mu'rabi iya kashi daman fi'ili mudari'i ko, to yana iya zama marfu'i idan bai haɗu, idan nasibi ko jazimi bai shige shi ba, kamar ya zahabu Muhammadu ilal madrasa, ko ya zahabu. To idan akwai nawasib za mu karanta su, in ɗaya daga cikin su ya shiga sai ya zama mansubi. Lan ya zahaba, lan ya zahaba, wannan nasibi ne lan ɗin nan, to kaga ya koma ya zahaba. In tajlis ajlis, in sharɗiya ce, tana cikin jawazi, ta mai da shi fi'ili mudari'i majzum biskun, in tajlis. To shi ko ba za ka taɓa ganin fi'ili da wasali ƙasa ba, shi ko ba hawan shi. An fahimci wannan? To idan aka fahimci waɗannan sai a ce to kenan al-mu'rabat gabaki ɗayansu asma'u ne da fi'ili mudari'i. To wannan mai littafin mai Ajurumiyya abin da ya tarkizi kawai akai kenan, abin da ya tarkizi akai kenan, waɗannan mu'rabat ɗin. Talhisin su littafin dukkan shi in ka bi shi zaka iske ya ƙunshi abu guda shida ne. Na farko zai ce maka menene aqsamul kalam, shine zai kawo maka yanqasimu ila salasati aqsamin, ismun wa fi'lun wa harfun, da ma'anan duka waɗannan da ma'anan su a mustalah na nahwu. Zai faɗa maka ya ake gane ismi a kalma, daga ran nan da kaga kalmar ismi ne za ka gane ta, ya ake gane fi'ili, ya ake gane harfi, shikenan. Idan ya gama da wannan sai ya zo sai ce maka to shi li'irabin, tunda magana ce za a yi yanzu akan nahawu, shi kwa daman wannan li'irabin shine nahawun, a gane kowace kalma in ta zo menene hukuncin ƙarshenta, wani wasali za a ma ƙarshenta, shin tana canjawa shine mu'raba, ko duk juyin da aka yi ba ta canzawa shine mabniya. Shi mabniyi shine wanda yake lizamtar hali ɗaya. Kamar in aka ce abu mu'rabi ne, wani lokaci za a gan shi an mai rufu'a, wani lokaci za a gan shi an mai fataha, wani lokaci za a gan shi an mai sukuni, kuma duk kalma guda ɗaya ce. Abin da yake jawowa canza mata muhalli. Akwai muhallan da da ka samu kanka a wurin a matsayinka na kalma, ga wasalin da zaka ɗauka. Misali sai aka ce fa'ili, kawai duk inda fa'ili yake marfu'i ne ko? To duk kalmar da ta faɗo gidan fa'ili sai kaga ta zama da rafa'a, sai ta zama da rafa'a ko? Maf'ulun bihi mansubi ne duk inda ya zo. To dan haka duk kalmar da ta zo gidan maf'ulun bihi aiki inda ita ya faɗawa, to zai zo da nasba. To in ya zo gidan nasba sai kaga ya ɗau nasba, sai ya zo gidan sukuni ya ɗau sukuni aiki ne, ya zo gidan rafa'a ya ɗau rafa'a, ya zo gidan jarra ya ɗau jarra, to mu'rabi ne. In kuma mabniyi ne duk inda ya faɗo, duk inda ya faɗo to zaka iske bai canza ba. Allazi misali, ra'aitu allazi, kaga nan ya kamata ya zama mansubi ne saboda maf'ulun ne, maf'ulun bi ne, amma sai zo ra'aitu allazi, wasali bai canza ba. Qala allazi, ya faɗo gidan fa'ili da ya kamata ya zama marfu'i sai ki yana nan yadda yake. Marartu billazi, ya kamata a mai wasali ƙasa amma sai ya ƙi. To in kaga ya ƙi kiya irin waɗannan, to yana zama mabniyi kenan. To akwai inda wasu ɗaliban ilimi suke ɗan samun ishkali, kasa bambance tsakanin wanda mu'rabi ne da wani abu da ake ƙaddarawa, shine kaman waɗanda thiƙal ko ta'azzur yake hana musu kuma canzawa, kaman Musa, kaman Isa, ja'a Musa, ra'aitu Musa, marartu bi Musa.
Sai wani ya ce to shi ma mabniyi ne, sai a ce shi ko ba mabniyi ba ne, mu'rabi ne, amma har ka shi kaddara ta ake yi. Fa'ilun marfu'un bid-dammal muqaddara mana min zuhuriha at-ta'azzur. Ba zai yi ba kwata-kwata. Me bambancin athiqal wa ta'azzur? Shi ta'azzur ba ma zai yi ba kwata-kwata, amma thiqal zai iya yiwa cikin nauyi, cikin wahala. In aka dage zai yi, amma sai an wahala zai yi. To wannan wahalar sai ta sanya shi kenan sai ya kaddara masa harka. Marartu bi Musa majarurun bi ba ko, amma bil kasr al muqaddara mana min zuhuriha at-ta'azzur. Ba zai yi ba, ba za ka ce musi ba, ba za ka ce musu ba, duk juyin da za ka yi ko mu musawu ba zai yi ba, ko Musa yi ba zai yi ba. To ta'azzur kenan. To irin waɗannan su kuma su ne kaɗai abin da to zai yi magana a kansu su ma. To idan ya gama da wannan sai su maka to su li'irabin dukan shi ƙwara huɗu ne, ko ya zama marfu'i ko mansubi ko majruri ko majzumi, shikenan. Zai mana wannan bayanin. Wannan marfu'i ana yin rafa'a bil haraka, ana yin rafa'a niyaba. Zai mana wannan bayanan. Akwai wanda zai zama wani abu ne zai yi niyabar raf'a ɗin. Misali kamar asali a raf'a shine damma, amma akwai abin da zai yi niyabar wannan raf'a ɗin. Misali wawun sai ta yi niyabar raf'a a cikin jam'ul muzakkar salim ko muslimu. To wannan wawun ɗin ita ke nuna alaman wannan jam'in mahallin raf'a ya zo. Alif ita take niyabar raf'a a cikin musanna. Isna ashara, ƙala isna ashara, ra'aitu isnai ashara, marartu bi isnai ashara. To alif shi yake niyabar rafa'a, dan haka duk inda kaga musanna da alif to fi mahallin raf'in ne. Wawun ita take niyabar raf'a a cikin al-asma'ul khamsa, abuka, akhuka, hamuka, zu, ko nunun thubutuha ita take niyabantar raf'a fi mahall a fi'ili mudari'i, yazhabuna. Da kaga wannan nunun din ta yazhabuna, tazhabina cikin al-af'alul khamsa da ma ake ce musu. To waɗannan zai wannan bayani. To haka aka zo nasba, asalin ta fataha ne, amma akwai abin da yake niyabantar nasba haka. To zai yi waɗannan bayanan. Idan ya gama sai ya zo sai magana akan al-af'alu. Ina faɗin talhisin wannan littafin ne. Sai magana akan al-af'al. Waɗannan al-af'al ɗin zai maganan guda uku ɗin su duka, fi'ili madi, fi'ili mudari'i, fi'ili amr. Idan yayi maganan su zai aje fi'ili madi kwata-kwata, zai bar shi magana shi. Da yayi ta'arifin shi dan buga misali zai aje maganan shi. In yayi maganan fi'ili amr zai aje maganan shi. Dan me? Saboda ai su mabniyai ne. Dan haka a littafin shi bai damu da ka mana mabniyai ba. Shi yasa ma kwata-kwata bai yi magana akan huruf babban da a lokacin da yake magana akan aqsamul kalam. Kawai. Saboda ai su mabniyai ne. Sai dawo yayi tarkizi akan fi'ili mudari'i. Shi ma sai ya fitar da wanda yake ya haɗu da nunayi tauki da awin niswa. Sai bar shi saboda shi ma mabni ne, zai gaya maka kawai shi mabni ne. Shi halai guda ɗaya ke lizamta. To daga nan sai koma sauran fi'ilai mudari'ai waɗanda suke caccanzawa, su ne daga cikinsu akwai al'af'alul khamsa ɗin wannan wanda zai magana su. To a ciki a nan ne sai ya kawo nawasibul fi'il mudari', jawazimul fi'il mudari'. Saboda asalin fi'ili mudari'i idan bai haɗu da waɗannan biyun ba, to yana akan asalin shi na marfu'i, ko bi damma zahira ko bima yanubu an dammati. An gane? To idan ya kawo mana nawasib da jawazib, in muka haddace su, duk inda muka ga ɗaya bata shigi wannan fi'ili mudari'in ba to marfu'i yana nan a halin shi. In muka ga ɗaya daga cikin waɗannan muka haddace su, to in muka ga nasibi sai mu nasabta wannan fi'ili mudari'i din, ko bin nasb ko bi fatas zahira Ko bima yanubu anil fatahati saboda mansubi. Duk inda muka ga ɗayan wancan daga jawazim mun san sukuni za mu yi masa, ko bil majzumi ne, ko bi sukuni, ko kuma bi hazfil wawi, ko ma yanubu anil sukuni kamar hazful wawi ko hazfun nun. Hazful wawi kaga kamar al asma'ul mu'tal, al af'al mu'talla, yad'u, lam yad'u, ka gani? To irin wannan. To daga nan sai ya sallami suna, sai ya sallami me fi'ili, ya gama da shi. Yanzu abin da zai yi magana mai yawa akai sai koma kan asma'u, saboda a nan ne ake da ma'urabatu da yawa. Na gaya maka a cikin asma'u babu majzumi. Dan haka sai ce to duk sunan da ake yi wa raf'a, marfu'atu da suna duka sai tattara su guri ɗaya. Sai ce akwai kaza. Yanzu misali a cikin marfu'at gabaki ɗaya duk sunan da za a wa rafa'a guda shida ne, ɗaya cikin shida ne. Ko dai ya zama fa'ili, ja'a zaidu, to marfu'i ne dole, in dai a wannan, in dai fa'ili ne zai zama marfu'i, imma bil damma zahira ko bima yanubu anha. Na biyu ismu kana wa akhawatuha, to zai kawo mana kana wa akhawatuha. To duk inda maganta kana Allahu, to ismuha marfu'i. Daga ciki sai khabaru inna, inna Allaha azizun, kaji na uku. Daga nan sai na'ibul fa'il, duriba zaidun. Daga nan sai mubtada da khabar, as-sama'u ash-shamsu tali'atun, al-jawwu baridun, mubtada da khabar. An samu biyar? To na shida shine tabi'i. Su kuma tawabi'u guda huɗu ne. Su kuma duk halin da matbu'a suka zama, misali akwai badal, akwai sifa da sauransu, waɗannan su guda huɗu. To su ne waɗanda su kuma tawabi'u ne. Su ba su da li'irabin kansu, li'irabin wanda suka bi suke ɗauka. To idan ya gama kawo mana waɗannan marfu'atu guda bakwai, guda shida, sai ce to mansubatu fa. Su kuma mansubatu sun kai guda 10 ko su fi. Akwai maf'ulun bihi, Allah, akwai maf'ulun bihi, akwai masdar, akwai zarful makan, akwai zarful zaman, akwai alhal, akwai at-tamyiz, akwai mustasna, akwai ismula, akwai almunada, akwai ismu inna, sai at-tawabi suma, sai khabaru kana, sai al-maf'ul ma'ahu, al-maf'ul li ajlihi, sai maf'ula zanna wa akhwatiha. Su waɗannan al-maf'ul, maf'ul, maf'ul su ake cewa mafa'il. Maf'ulun bihi da zarf, zarfu zamanin da zarfu makanin, shi ake cewa maf'ulun fihi. Su mafa'il din ina zaton guda biyar ne. Akwai maf'ulun bihi, akwai maf'ulun fihi shine zarfu zamanin da zarfu makanin, akwai maf'ulun ma'ahu, akwai maf'ulun li ajlihi. To waɗannan mafa'il din dukkan su mansubai ne duk inda ka gansu. To duk zai bayani akan su. Sai hal, sai tamyizi, sai mustasna, sai ismula, ismula la rajula, la nafiya kenan, la rajula fil baiti, la ahada qa'imun. To sai al munada, munada, sai munada na wanda aka kira ko ya. To amma munada din idan ya zama misali, ko da yake a wancan mabniyi ne ko, sai ismu inna shine inna Allaha, sai tabi'i na mansubi, sai khabaru kana, kana Allahu aliman. To sai kuma maf'ulai guda biyu na zanna, zanna da akhwatuha. To su ne waɗannan. Sai mahfudatul asma, sunayen da ake wa wasali ƙasa, su kuma gabaki ɗayansu su guda uku ne, waɗanda za a yi musu kasra da fi'ili da harafi, wanda za a yi musu kasra da idafa, Wanda za a yi musu kasara da taba'iyya, shikenan. To wannan shine talhisin wannan littafin na Ajrumiya. In ya gama da wannan, ya gama da littafin. To amma kuma in ka gama da wannan, duk mu'rabat ka riga ka san su. To wannan dai a gurguje shine muqaddimar da zan yi. Bismillah, za mu iya farawa. To ba laifi, muna iya fara da muqaddima.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. المقدمات: تعريف النحو، موضوعه، ثمرته، نسبته، واضعه، حكم الشارع فيه. التعريف.
To wannan muqaddama din zai mana magana a cikin ta, zai bayanin menene nahwu, ta'arifin shi, menene mawdu'in shi, wato menene fagen da yake aiki, menene samarar shi, in ka san ilimin nahwu amfanin me zaka samu. Sai me?
نسبته.
Menene nisbar shi, danganan shi?
واضعه.
Wane ne ya fara sanya ilimin nahwu?
حكم الشارع فيه.
Menene hukuncin shari'a akan ilimin nahwu?
التعريف.
To zai fara maganar ta'arifin shi.
كلمة النحو.
Ita kalmar nahwu
تطلق في اللغة العربية على عدة معان.
A lugar Larabci, a luga ba istilahin malaman nahwu ba, ana itlaqin ta, ana wawaitar da ita akan ma'anoni mabambanta, kamar wani yana sallama.
منها
Daga ciki
الجهة.
Mafuskanta.
تقول ذهبت نحو فلان.
Na tafi ta wajen wane, na fuskanci wane kenan, na nufi wajen wane.
أي جهته.
Ai jihar shi.
نعم. ومنها الشبه والمثل.
Daga cikin ma'anan nahau, daga cikin ma'anan nahau a luga akwai kama ko misali.
تقول محمد نحو علي.
Muhammadu kamar Aliyu, Muhammadu kwatancin Aliyu ne. Nahau a nan ma'anar kenan. Malam Muktar, marhaba. Alhamdulillah. Na'am.
أي شبهه ومثله.
Ai kamar shibuhu wa misluhu, daidai yake da Aliyu.
وتطلق كلمة النحو في اصطلاح العلماء
Amma ulama'i
على العلم بالقواعد التي يعرف بها أحكام أواخر الكلمات العربية
Bismillah, akan kula matso malam, sai a shigo tuna.
في حال تركيبها.
Yace ana itlaqin a matso akan kula a shigo ga wannan abin shimfiɗa, a shimfiɗa nan. Yace amma a wurin malaman nahau, a wurin malaman nahau, ya ce me?
وتطلق كلمة النحو في اصطلاح العلماء
Ana itlaqin kalmar nahau a istilahin malaman nahau ɗin
على العلم بالقواعد التي يعرف بها أحكام أواخر الكلمات العربية.
To ka ji ta'arifin a ilimin mustala na nahau. Ilimun wani ilimi ne bi ƙawa'ida ko wanda aka sa shi da kan wasu ƙa'idoji, tu'rafu biha ahwalu
Nan ya ce biha ahkamu
ahkamu
أواخر الكلمات العربية.
yawwa Da shi ne ake sanin hukunce-hukuncen ƙarshen kalmomin Larabci. Duk da malamai suna cewa ƙarshen ba ana nufin ƙarshen yake canzawa ba, a'a, wasalin ƙarshen ne yake canzawa. In banda wanda ake i'rabin shi da hazafi, shi kaɗai ne ƙarshen yake canzawa. Amma in ba shi ba, zaka iske wasalin ƙarshen ne yake canzawa. To amma da aka suka ce awakhirul alkalimat al-arabiyya.
في حال تركيبها.
Wajen amma wajen lokacin da aka rakkaba ta ta wuce ɗaya. Shi ya sanya a ƙa'idan nahawu ba ya taɓa yiwuwa zance ya zama ya amshi sunan kalamu a wurin malaman nahawu sai in ya zama murakkaba. Amma dan kalma guda ɗaya a wurin su ba kalamu ba ne.
من الإعراب والبناء.
Wato yadda ake gane wannan hukunce-hukuncen, wanne ne mu'rabi, wanne ne mabniyi.
ما يتبع ذلك.
Da abin da yake bin wannan.
الموضوع.
Maudu'in ilimin nahawu kuwa?
موضوع علم النحو الكلمات العربية.
Shine maudu'in shi shine kalmomin Larabci.
من جهة البحث عن أحوالها المذكورة.
Ta hanyar binciken ƙarshen tannan da aka ambata, ƙarshen ya yazo, a wani hali ya samu kanshi, me ya kamata ya zama, in mu'rabi ne ya kamata ya zo, in mabni ne ya kamata ya zama. Shine kawai maudu'in ilimin nahwu. Dan haka gaba ɗaya ilimin nahwu abin da zai baka mamaki, ba wai kalmar kawai ke kallo ba, ƙarshen ta kaɗai. Ƙarshen duk wannan rikici akan ƙarshen kalma ne. Shi ba ruwan shi da harafi na farko ko na biyu ko na uku, duk bai dame shi ba. Wannan malaman sarfu da dama, harafin farko da na biyu da na uku, in dai ba na ƙarshen nan ba, to ba abin da ya shafi malamin nahawu da shi. Wannan ya bar wa malaman sarf, ƙarshen kawai ke dubawa. Wani zai ce to ai ya zahabuna misali, kaga a nan malamin nahawu zai zo ya kalli wawun ɗin, ya kalli nunun ɗin, to kuma ya za a ce kalman ƙarshe, harafin ƙarshe za ka kalla? To in ka kalli ya zahabuna da wawun ɗin da nun ɗin duk ƙarasa kai, asalin kalmar ya zahabu ne kawai. Kaga yana ruwan shi da wannan misali. To wannan ba'un ɗin kanta mahallin daga ba'un ɗin zai fara karatu, duk abin da ka ƙara a gaba zai maka karatu akai. Amma da za da ha ba sha'anin shi ba ne. Hatta wannan ya'un ɗin da aka ƙara, ya'ul mudara'a, ba sha'anin shi ba ne. Fataha za a mata ko damma za a mata, to ba sha'anin shi wannan malamin sarfu ne. Misali da nace fataha ko damma, idan sulasi ne fi'ili mudari'in shi harafin farko fataha. Idan ruba'i ne ko kumasi, harafin farko ya'un ɗin shi ko harful mudara ɗin shi damma. Misali kharaja yakhruju, yakhruju, akhraja, kaga fi'ili ruba'i ne ko? Ruba'i ne, ismi ne ruba'i, fi'ili ne ruba'i ko? To mudarin sai koma yukhriju ba yakhruju ba. Kharaja ya fita, akhraja ya fitar da wani, saboda an yi masa
Ya zama huɗu yanzu. Ya zama huɗu yanzu.
Ya zama huɗu, an ƙara masa alif, ya tashi daga lazimi ya kuma muta'addi. Kharaja kaga fi'ili ne lazimi. Shi fi'ili lazimi shine wanda ba a faɗin maf'ulun bihi. Kharaja zaidun, kwata kwata ba da maf'uli, to shi ake cewa lazimi. Amma idan kana so ka maida shi ka mai ta'adiya, idan ka ƙara masa alif akharaja, to a nan yana da maf'uli. Akharaja zaidun amran, Zaidu ya fitar da amru. Kaga yanzu akwai wanda aka fitar, akwai mai fitarwar, akwai wanda aka fitar. Amma aka ce kharaja zaidun, zaidun an ga mai fitar, waye maf'ulin, wa aikin ya faɗawa? Babu. To shi ake cewa lazimi. To misali sulasi, idan ka mai da shi ruba'i ko duk ruba'i ma asalan, to mudari'in shi yukhriju ba yakhruju ba. Yakhruju fi'ili mudari'i ne na kharaja, yukhriju fi'ili mudari'i na akhraja. To misalin kawai da nake kar in fitar da mu daga maudu'i, wannan ya'un din da idan na yi magana da kar wani ya ce to ai ya to wannan harka ce ta malamin sarf, ta zama da fataha ko da rufa misali, ko da damma. To amma dai shi ƙarshen kawai yake magana. Yawwa.
الثمرة.
Amfanin da za a samu idan an san ilimin nahawu.
ثمرة تعلم علم النحو.
Samara ta amfanin sanin ilimin nahawu.
صيانة اللسان عن الخطأ في الكلام العربي.
Shine kiyaye harshe daga yin kuskure a zancen Larabci.
وفهم القرآن الكريم.
Da fahimtar Alƙur'ani.
والحديث النبوي.
Da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فهما صحيحا.
Ingantacciyar fahimta.
نعم. اللذين هما.
Wanda littafin Allah da sunnar Manzon Allah su ne guda biyun nan.
أصل الشريعة الإسلامية.
Su ne asali a shari'ar musulunci, duk wani abu su yake bi baya.
نعم. وعليهما مدارها.
Kuma a kan su ne makewayar shari'ar take, wato akan Qur'ani da sunnar shari'ar take zagayawa.
نعم. نسبته.
Nisbar shi.
وهو من العلوم العربية.
To shi dai daga cikin dangogin ilimin larabci yake, saboda haka ƴan uwansu balaga ne, ƴan uwansu sarfu ne da ishtiqaq ko yawwa.
واضعه.
Wanda ya ɗora ilimin daga farko.
والمشهور.
Abin da yake mashahuri dai.
أن أول واضع لعلم النحو.
Anna awwala.
واضع.
Anna awwala. Awwala wadi'in. Awwala mudafun, wadi'in mudafun ilayhi ko?
Na'am.
Farkon wanda ya sanya ilimin nahawu.
نعم، هو أبو الأسود الدؤلي.
Ad-Du'ali shine Abul Aswad Du'ali, almajirin Imam Ali ne.
نعم، بأمر أمير المؤمنين علي بن أبي طالب.
Da umarnin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ƙara masa yadda.
نعم. حكم الشارع فيه.
Wata rana ya waye gari a gidan shi, an ce yana tare da ɗiyar shi da daddare, suna tsakar gida, irin sama ta yi gayu, taurari sun haske. Kawai yarinya sai ta kalli taurarin sai ta ce, ya abati, ma ahsana sama'i, ma ahsana sama'i. Sai cewa yayi nujumuha yabnati. Sai ta ce, la, ma haza uridu ya abati, innama uridu an ata'ajjab bi husni sama. Fa qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma ahsana sama'i, mu kalli ma ahsana sama'i, mi yafi kyau, mi yafi sama kyau? Sai ce mata taurarinta, taurarin sun fi ta kyau. Sai ta ce, ba haka nake nufi ba, ina tambayar ka me yafi sama kyau ba ne, ina so in maka magana akan yadda sama ta burge ni ne. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ajamawa sun fara lalata mana yaya. Ai da sai ta ce ma ahsana sama'a, ma ahsana sama'a, sai ta ce ma ahsana sama'i. Wannan ka lura, wannan wasalin shi ya canza ma'anar dukanta. Wannan wasalin na alhamzar sama'u ɗin nan da ta ɗauke shi daga sama ta mai da shi ƙasa, sai ya canza ma'anar duk gaba ɗaya daga abin da take nufi. To haka idan mutum bai san nahawu ba, zai yi magana wanda ya san nahawu sai kai gaba zai yamma, saboda wannan kuskuren sai canza ma karatun ma'ana dukan shi. Ka dai dibi haruffan duka iri ɗaya, wasillan dukkan su iri ɗaya, banda na ƙarshen nan guda ɗaya. Sama'i sai ce nujumuha, ta canza ma'anar. To gari da yawa sai je samu Imamu Ali, ya ce in fa ba yi wani abu ba ga 'ya'yanmu nan gaba, ba mu san me za su faɗa ba. Jiya abun mamaki, yarinya ta tana so ta yi mamaki da kyawun sama, sai take ce min ma a hasana sama'i. Imam, ai wani abu. Sai ce to ka je ka ɗora, ka ce ka faɗi wasu ƙa'idoji na larabcin, ka ce shi larabci ko ya zama suna, ko ya zama aiki, ko ya zama harafi. Ya ɗan faɗa masa wasu abu kaɗan kaɗan. Sai ce ko if'al nahwa haza ko na makamancin haka, ka je ka yi abin a bisa wannan tsarin. To shine ma asalin sunan nahau ɗin, ko imshi nahwa haza, kai tafiya akan wannan tsarin da na faɗa maka. To sai je shi kuma sai ta ƙarawa, yayi ta ƙarawa. To daga nan ko bayan nan malamai su ma sai su zo sai su ga me za su ƙara bayan shi, wasu ma su zo me za su ƙara bayan shi, har ya zama abin da ya zama yanzu ilimin nahawu.
حكم الشارع فيه.
Menene hukuncin shari'a akan ilimin nahawu?
وتعلمه فرض من فروض الكفاية.
Neman ilimin nahawu farilla ce daga furudul kifaya.
نعم، وربما تعين تعلمه على واحد.
Wani lokaci yakan zama dole, yakan zama fardu ainin akan wani.
فصار فرض عين عليه.
To sai ya zama fardu ainin akan shi. Idan ya zama na misali fardu kifaya ne ga al'ummar musulmi duka, amma ga wanda ya shiga harkar neman ilimin addini da karantarwa, shi ko fardu ainin ne akan shi. Malamin tafsiri ne, malamin hadisi ne, ko dai wani abin da ya shafi fannonin ilimi, malamin usul ne na usul fiqh da sauransu, to shi wannan fi haqqihi fardu ainin. Saboda ba yadda za a iya fasarta Qur'ani bai san wannan ba, ba yadda za a iya ɗaukar hadisan manzon Allah bai san wannan ba, yadda za a iya zama usuli Bai san ilimin nahau ba. To dan haka shi fa ta'ayyana alaihi fasara fardu ainin, ko fasara ilmu fardu ainin. Yanzu misali ana cewa ka kalli inna Allaha bari'un minal mushrikina, wannan wasalin in baka sani ba zai iya canza ma'anar har ta koma zuwa ga ridda in mutum da gangan yayi. Saboda inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasu, menene lamun ɗin yake ɗauka na wasali? Inna Allaha bari'un minal mushrikina. Kaga inna Allaha wa inna Rasulallahi, kaga wawun ɗin nan adafi ne, to dan haka shi ma rasulahu ismu inna ne, to shi ma mansubi ne. In kaga dama zaka ce inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu bari'un minal mushrikina, sai kai isti'nafi. Amma hadarin in ka ce inna Allaha bari'un minal mushrikina, lamun din sai kai mata wasalin ƙasa kasra, to an shiga hadari. Wato kana nufin yadda Allah ya bara'a da mushrikai haka ya bara'a da manzon Allah, saboda kai adafin wawun ɗin nan rasulu din kai adafin shi akan al-mushrikina. Kaga to dole sai da ilimin nahwu ake iya tace waɗannan ababe din. Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim.
Okay, za mu ci gaba?
An gama da al-muqaddimat.
An gama muqaddama? Kun ce ai akwai uzuri, kuma yanzu gashi wajen minti 30 ɗin yau ya kamata karatu mu kai wuce minti 30 na nahawu. To ina ga muna iya barin shi haka. Sati mai zuwa sai mu kama kai tsaye cikin littafi ɗin. Ban san ba ko akwai wata ƴar tambaya dai.
Ƙarin haske game da abin nan asma'ul khamsa da af'al khamsa.
Al-asma'ul khamsa, to kar mu shiga abin da yana nan tafa za mu zo.
Na'am.
Su asma'u sunaye ne, af'alu ayyuka ne, kuma li'irabin su yana caccanjawa ne.
Na'am.
Su al-asma'ul khamsa wasu sunaye ne guda biyar waɗanda su ana musu raf'a da waw, a musu nasba da alif, a musu jarra da ya'un. Dan haka su dukkaninsu na'iban asali ne ake musu il'irabi da shi. Asalin damma ay rafa'a ne, alwawu na'ibun anir raf'i ne ko? To haka alif asalin nasba fataha ne. To waɗannan asma'u ɗin guda biyar su ne akhu, akhun, abun, hamun, abuka, akuka, hamuka, sai wanne ne na biyar, na huɗu? Sai dai zu, fu, haka. Abuka, akuka, hamuka, fuka, zu. Amma su ma ana yi musu irin wannan idan da wasu ƴan dalilai kaɗan wanda za mu zo mu iske su. Sai ka ce ƙala abuna marartu bi zi malin ra'aitu akhaka ko hamaka iftah faka. Waɗannan su ne al'asma'ul khamsa. Ana yi musu li'irabi da waɗannan abubuwan da na faɗa: damma bil wawi, nasba bil alifi, sai kuma jarra bil ya'i. Su kuma al-af'alul khamsa, su kuma su ne yaf'aluna, taf'aluna, taf'alina, su guda biyar su ma dai. Yaf'aluna, taf'aluna, sai taf'alina, yaf'alina, haka dai. Wanne ne ɗayan? Su kuma li'irabin su akan hazfin nuni ne na ƙarshe. Ana yi musu raf'a bi subutin nun.
A yi musu jazma ko nasba bi hazfin nuni. Shikenan, li'irabin su kenan su. Su ma za mu zo mu iske insha Allah. Ba na tambaya ko?